Duba ai Trump, Abdulkadir, kama karya yake, saboda idan ka tsaya ka duba duk wasu abubuwa da ake yi waɗanda bai kamata a ce Amerika ta samu kanta. Tun da aka fara shugabanci a Amurka, yana tabbatar maka, tun daga shekara ta 1789, tun daga George Washington to date har zuwa kan Donald Trump a matsayinsa na shekara ɗaya na shugaba na 47, ba a taɓa samun shugaban da ya keta natija ta American Constitution, tsarin mulki da ideals ɗinsu da values ɗinsu da al'adunsu da dukkan wasu abubuwa da sai aka san su suna karewa da sunan demokradiyya irin tasu. To Trump shine.
Yanzu haka kai tsaye muna tare da masanin al'amuran diflomasiya na ƙasashen duniya, wato Bashir ‘Yan Bash, wanda ake cewa Babu Bash. Babu Bash, barka da shigowa.
Abdulkadir, barkanmu da kai da ni da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci.
To Baba Bash, ga dai abin da ke faruwa yanzu haka a yankin Gabas ta Tsakiya, wani ƙarin haske za ka yi wa masu sauraron mu?
Na'am, wato wannan abu, Abdulkadir, kamar yadda kowa ya sani, yankin Gabas ta Tsakiya ya ɗauki ɗumi duba da yadda shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban Amurka Donald Trump suka riga suka jefa gwamnatin Iran a ƙarƙashin jagoran addini marigayi Ayatollah Ali Khamenei a cikin tsaka mai wuya. Ba kuma komai kawo wannan ba, duniya ta tafi da zamanin da Iran yanzu ake ganin ludayin ta yana kandau a yankin Gabas ta Tsakiya, duba da irin ƙarfin da take da shi, ga kuma arziki na mai da take da shi, ga kuma burinta na mallakan makamin ƙare dangi. Mallakan makamin ƙare dangi ita ce abin da ta jawo cece kucen da yau aka saka Iran a cikin wani ƙuƙumi na musamman. Kuma a yan kwanakin nan Amurka ta yi namijin ƙoƙari wajen ganin ta nuna wa Iran cewa a shirye take ta ɗau dukkan wani mataki mai yiwuwa ta ga ta yi maganin Iran akan burin da take da shi na mallakar makamin nukiliya, matuƙar ba ta yi da ta yi ƙasa ƙasa ba kan burin. Abin da ya faru jiya zuwa yau shine abin da ya tabbatar da tsammanin kowa, wanda ko ni ɗin nan na yi fashin baki da dama a gidajen rediyo nake cewa ita yanzu Amurka da gwamnatin Trump da Isra'ila abu guda biyu ne ya tsaya musu a maƙogaransu. Na farko dai suna ganin abin kunya ne yadda suka yi murza gashin bakin cewa za su yi maganin Iran, a waye gari abin ya ƙare a barazanar baka. Sannan kuma babban abin girgiza ne ko asara ga ita gwamnatin Isra'ila da Amurka din a ce sun kai wannan hali, saboda na da ni ina da masaniya cewa ba ni da ko burbushin shakka cewa Iran za ta mai da martani, mummunan martani fiye da wanda ta maida a lokacin da aka yi yaƙi da kwana 12 tsakanin Isra'ila da ita gwamnatin Iran. To kuma ga abu yadda ya kasance.
To Baba Bash, ya kake kallon mutuwar shi jagoran addinin ƙasar Iran ɗin? Akwai wani sauyi da za a samu ne a fagen siyasa da diflomasiyar ita ƙasar Iran?
To gaskiyar magana, ga wanda ya san yadda aka tsara kundin juyin juya hali na Islamic Revolution wanda aka yi shekara ta 1979. Ai manufa ce wadda wanda suka tsara ta sun yadda cewa matuƙar suna raye irin su, to ba za a taɓa canza Iran na kibla ba. Saboda haka kashe Ayatollah Ali Khamenei ba zai canja manufofin Iran da alakarta da ƙasashe na duniya, musamman alakar ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya da alakar ta Iran ɗin kanta da kuma Amerika da Isra'ila. Babu abin da zai canja, alƙiblar suna nan, babu wani abu da zai sauya abu, yadda aka fara haka za a ci gaba, babu abin da zai canja a buƙata.
To a jawabin shi Trump ya ce wannan dama ce ga 'yan Iran su tashi tsaye, har yi batun afuwa ga sojoji da 'yan sanda, su tashi tsaye su tabbatar cewa sun karɓi ragama ƙasar daga hannun wanda ya kirawo wanda suke tafi da wajen tauye haƙƙinsu. Shin kana ganin za su amsa wannan kira?
Ba za su amsa wannan kira ba. Saboda in ka duba ko lokacin da aka shirya zanga-zanga ta giri, abin da ya sa na ce zanga-zanga ta giri, waɗansu 'yan tsiraru ne aka yi amfani da su aka nemi a tayarwa da gwamnati hankali. Daga baya masu hankalin cikin su mafi yawan suka baki ɗayan su ko in ce suka kalli cewa duk wannan abun wani abu ne na dasa da sisa ta ƙiyayya wanda yake da taƙidi da zalunci da ƙasashen yammacin duniya suke so su tabbata akan mahukuntan Iran a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Abdulkadir, wannan abun ba zai canza komai ba, ba kuma zai kawo maganar regime change ɗin da suke magana ba a yanzu. Duba da dama su sun riga sun gina akan aƙidar su ki Amurka da 'yan kanzaginta a duniya. Wani abu ne wanda ya faro shekaru 47 da suka wuce tun lokacin da aka yi wannan juyin juya. Hatta a manhajar karatu ta Iran an bullo da tsarin civic education da sanin abubuwa da sanin shugabanci da sanin ƙasa da sanin ƙaunar ƙasa da kishinta, wanda tuni ya shiga zuciya duk wani ɗan Iran tun daga lokacin da yana ƙarami har sanda aka sa shi makaranta, har ya zama baligi, har ya zama magidanci, suna nan da wannan aƙida. A yanzu magana da nake gaya maka, yana da wahala kashe Ayatollah Ali Khamenei ya zame musu wani mataki ne da za su sauya gwamnati a koma.
Gidan jiya, musamman lokaci irin na Sarki Sha Muhammad Reza Pahlavi, abu ne da ke da wahala a yanzu.
To bayan kisan da aka wa shi jagoran addinin, akwai manyan kwamandoji da ministan tsaro da shugaban rundunar juyin juya hali na ƙasar. Kusan a yau ɗin nan kuma muka samu labarin an kashe tsohon shugaban ƙasar, wato Ahmadinejad. Shin wannan kashe-kashen akwai wani abu da zai taɓa ɓangaren tsaro ko daƙushe karsashin su rundunar sojojin ƙasar Iran, musamman ma abin da ya shafi batun leƙen
Wato Abdulkadir, in ka gane abin da na faɗa a tambayar ka da ta gabata kafin wannan, na ce mutane ne waɗanda suka riga suka gina a kan tsari shekara da shekaru. Kuma dama kamar yadda shi Ayatollah Khamenei yake faɗa, ya riga ya ce shi ya riga ya sani daga lokacin da aka yi juyin hali zuwa yanzu Iran ba za ta taɓa zama lafiya ba, saboda za ta kasance dawwamammiya a makogaran Amurka da ƙasashen yammacin. Kashe Ayatollah Khamenei da duk wani ko magana kashe Ahmadinejad da ake magana. In ka tuna Ahmadinejad, ko shi a lokacin da yana shugaban Iran, ai bai yi ɗanyen ganye da shugabannin Amurka ba, an kai ruwa na ci, kuma ya nuna wa duniya cewa mutum ne wanda yake da aƙida irin aƙida da suka gada daga magabatansu. To kaga idan ka tsaya ka duba za ka ga wannan ɗin ba zai iya canza komai ba, ba kuma zai kashe karsashin mayaƙan ba. Saboda in ka tsaya ka duba akwai wani abu game da su. Ai su in ka duba masu ƙaunar mutuwa ne, kuma sai suke yaƙi da masu kyamar mutuwa. To kaga yaƙi da mai kyamar mutuwa da mai ƙaunar mutuwa, idan ka duba to gaskiyar magana sun yi hannun riga. Kaga yana da wuya mai ƙaunar mutuwa ka saka masa tsoro da karsashi. A dama abin da zai kashe musu karmashi karsashi da abin da ake kira moral, ai ba wani abu ba ne ba, tsoron ne ai. Su tun da su mutuwa ai da suka ɗauke ta a matsayin jihadi, kuma ko su mahukuntan Iran da mutanen Iran sun bayyana mutuwar shi Ayatollah Ali Khamenei a matsayin shahidi wanda ya koma ga Allah a lokacin wata Ramadan. Saboda ka ai tsoro ne da zai ratsa cikin zuciyarsu shi yake kasa karsashi, amma duk zuciyar da ba ta da tsoro to karsashin da ba zai canza ba komai suka nazara.
To ba shi batun ƙasashe ƙawayen ƙasar Amurka. An ji Faransa da Burtaniya da Jamus sun ce ba za su shiga cikin yaƙin ba, amma kuma a gefe guda an ji ko na kawarab jawabi da shi Prime Minister ƙasar Burtaniya Keir Starmer yake magana cewa ba za shiga, amma jiragensu da sojojin suna cikin shiri don su kare 'yan ƙasarsu da suke Gabas ta Tsakiya da kuma abokan hulɗarsu da kuma interest nasu. Shin ya ka kalli jawabinsu?
To ai dama ai duk magana dai, Abdulkadir, idan aka duba magana interest, kuma da interest ɗin nan interest ne na tattalin arzikin ƙasa, wanda wannan yaƙin da aka yi da duk irin yadda suka ce jiragen su za su kasance a tekun Bahar Maliya, ba kuma zai hana da Iran din da irin mutanen Huti ɗin nan, yan Tutsi na Grand Huti da ake magana, wasu abubuwa ne waɗanda yake ba za a iya dakushe kaifin irin matakin da za su ɗauka ba. Ai kashi ya game wa yankin Gabas ta Tsakiya, tunda yanzu idan ka riga ka duba ƙasashe guda bakwai a yankin Gulf ɗin nan, an wayi gari ba ƙasar ɗaya da Iran ɗan bata kai mata farmaki ba a irin abin da ya faru a matsayin martani.
To amma me yasa harin ya fi zafafa a ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain? Me yasa harin ya fi a nan wuraren ne da Qatar kuma?
Da su Bahrain da su Qatar ɗin ma da sauransu da su United Arab Emirates. In ka duba map ɗin za ka ga ƙasashe guda bakwai. Abin da ya sa harin ya fi kamari, a ina ga har da Saudi Arabia ma, Abdulkadir. Dan kamar yadda na gani a map ɗin da aka kai wannan attack, ƙasashe guda bakwai ne waɗanda suke yankin Gulf wanda suke GCC kai. To in ka duba za ka ga abin da ya sa harin ya fi kamari a nan. A nan Iran take da dosiyar dukkan wani abu da yake da alaka da kadara da duk wani interest na ita Amurka a wannan yankin. Shi yasa dama kafin a kai harin ai sun riga sun yi bayani, suka ce in kun kawo mana hari mu kuma mun san inda dukiyar ku take da kadarorin ku, suka ce to nan za mu strike, nan za mu kai farmaki. Shi yasa abin ya fi kamari a waɗannan yankunan da ka lissafa.
To na ga su kansu Haɗaɗɗen Larabawa suna cewa har yanzu sun tsaya bakan bakansu ba za su bar ƙasar Amurka ta yi amfani da sararin samaniya sau. Shin me gaskiyar wannan abu?
Eh, to wannan wata magana ce, wataƙila diplomatic language, harshe ne na diplomasiya, saboda ai su abin da yasa suke so su faɗi wannan kamar wanda ya raba kafa ne a tsakanin waɗansu wato gwadabe guda. Na farko dai su yana ɗaya daga cikin abin da zai iya zame musu rashin tabbas, duba da kila su faɗa haka ne saboda su wanke kansu daga duk wani reprisal na wani ramuwar gayya mai zafi da ake ganin Iran ba za ta bari ba, ba za ta mai da martani, kuma za ta kafa kafan zuka a guraren da ita ta tabbatar da cewa Amerika tana da dukiyoyinta da kadarorinta. Wannan kila wani abu ne wanda Bature ke cewa face saving measure. Wannan mataki ne suke ɗauka domin su wanke kansu su kuma kare kansu daga
To kana ganin za su ce za su mai da martani su ma tunda Iran tana ta kai musu hari?
Za su mai da martani gawa?
Ga Iran ko su shiga cikin yaƙin.
Wato gaskiyar magana, Abdulkadir, ita Iran ta zama kamar dodanniya. Kasashen nan ƙanana da kake gani a yankin Gabas ta Tsakiya suna tsoron Iran ɗin. Ita kuma Amerika tana ganin cewa ɗaya daga cikin dalilin da yasa take so ta kauda Iran daga wannan yanki su rasa duk wani tasirin ta fuskar diplomasiya. To amma ga su da arziki, ga su da masu ilimi, ga su da manyan ma'aikatu na kera makamai da ake kira military industrial complex. Saboda haka su abin da suke gani ai idan aka bar Iran ɗin nan idan ta kai ai Yaƙin a nan makasudin abin ina so masu sauraron mu su gane. Ai shine dalilin da yasa ake so a yi ƙoƙari a daƙile ita Iran daga mallakar makamin kare dangi. Daga lokacin da ka mallaki makamin kare dangi, za ta baza ko mata ta iko a gabas ta tsakiya. Sannan kuma ko me ta yi, Amerika da ƙasashe waɗanda suke adawa da ra'ayi irin na Iran ba za su iya kalubalanta ta ba, saboda tana da makamin da bayan da za a yi da ita sai dai a ƙyale ta nan gani nan.
To babu ba shi a gurguje, an ga a cikin gidan ƙasar Amurkan an ji irin dattawan sanatoci irin Sanata Bernie Sanders da kuma tsohuwar suna adawa da ita kanta wacce ce takarar shugaban ƙasar, wato Kamala Harris, ita ma ta soki abin. Sannan mun ga shi kan tsohon shugaban ƙasa Joe Biden ya ce Trump yana ƙoƙarin yin wannan abu ne domin ya samu nasara a zaɓen midterm election. Ya ga kalli wannan?
Wato banda zaɓen midterm, kafin a ce ga wannan, ai dama duk abubuwan da Trump ya ɗauka, idan aka kalli tsarin checks and balances da constitution na tsarin mulkin Amurka da yadda ake tafiyar da gwamnati, in aka duba ƙarfin Congress, majalisar dokoki, dan ɓangaren legislator ai shine babban mafi ƙarfi a gadon bayan tafiyar demokradiyya. To saboda haka wannan abu ne wanda suna ji abin da sanatocin da wasu 'yan majalisar suke faɗa cewa Trump ya karya ka'idar tuntuɓa wadda ba ta cikin al'adar tafiyar demokradiyya a Amurka. Saboda haka ya yi gaban kanshi, wanda kuma abin ba haka. Da haka suna nuna abin a matsayin cewa abu ne wanda ya rasa dukkan wani barbashi na halacci. Saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa su ma suna ganin cewa ba haka abin ya kamata ba. Tunda idan ka duba za ka ga gwamnatin Trump kamar wannan shi kawai gaban kanka kai kaɗai ga ya babu wanda zai kalubalance ka. Aka yi Trump da daura igiya ke jan Amerika a jihohin Amerika guda. Kaga wannan wani
Wato yadda suke zargin kama karya kenan, shi ma zai kama karya yake.
A kama karya yake ai. Kuma idan ka duba ai Trump, Abdulkadir, kama karya yake. Saboda idan ka tsaya ka duba duk wasu abubuwa da ake yi waɗanda bai kamata a ce Amerika ta samu kanta. Tun da aka fara shugabanci a Amurka, yana tabbatar maka tun daga shekara ta 1789, tun daga George Washington to date har zuwa kan Donald Trump a matsayinsa na shekara ɗaya na shugaba na 47, ba a taɓa samun shugaban da ya keta natija ta American Constitution, tsarin mulki da ideals ɗinsu da values ɗinsu da al'adunsu da dukkan wasu abubuwa da sai aka san su suna karewa da sunan demokradiyya irin tasu. To Trump shine ya kawo.
To babu ba shi a gurguje a ƙarshe, kusan na ga masana suna sukan, wasu na sukan irin ƙasashe irin su musamman Rasha, ana cewa kamar Putin baya taimakawa manyan abokansa, har ana kwatanta abin da ya shafi ya kasa tseratar da Maduro, ga kuma abin da ya faru a ƙasar Iran. Shin ya kalli wannan ƙawance na ita Iran da Rasha, tunda ana ganin kawai sai dai magana ta fatan baki, babu wani abu a zahiri da na taimako, gwanda gwanda ma an ce ƙasar China kamar ta bawa ita Iran a irin sinadarai ko abubuwa na leƙen asiri wanda suke taimaka mata?
To ai shi Putin ɗin, Abdulkadir, ya fito kwanakin bayan magana. Ya ce a yadda Iran wato ta gawurta, ya ce wani abin takaici ne a wayi gari yau Iran sai an kawo mata ɗauki. Ya ce to an tabbatar da cewa abokan adawar ta ɗin masu iya da cewa ba za su kai labari. Ya ce mu muna da masaniya cewa sun kama ƙasa kuma sun tsaya akan kafarsu. Ai drones ɗin da Rasha, jirage marasa matuƙa da suke amfani da shi wajen kai hari a Ukraine, ai tallafin da Iran ta ba Rasha. Saboda haka Putin yana la'akari da cewa in har yau aka zo aka yi kuwa da fatar baki a filin Allah ra'ayin aina a zahiri cewa Iran tana da buƙatar taimako daga irin Rasha, to abokan adawar Iran din to sun cimma burinsu daga ƙarshe.
To kana ganin ce misali akwai yiwuwar wannan yaƙin zai ɗauki lokaci, kuma me makomar abin da ke hasashe zai faru?
To gaskiyar magana, yaƙi ne wanda yake nema ya ɗauki sabon salo da irin abin da ya fara Ukraine da Rasha da gwamnatin Zelensky da kuma ta shi Vladimir Putin. Ai ita Iran yanzu, ai wannan abin da ya faru ba abu ba ne wanda mahukuntan Iran za su ɗauke shi da sau za a daɗe ana fafatawa, saboda ba yaƙi ba ne wanda za a iya gama shi gobe, a gama shi jibi, a gama shi gata. Ai abin nan ne da ake cewa an tsokano gidan rina. An haka wannan wani abu ne wanda mai fashin bakin kanshi kamar mu da muke magana ba za mu iya yankewa mai sauraro take ake yanke cewa gobe, jibi, gata, wata mai zuwa, shekara mai
To wa kake ganin zai ja da baya a ciki, Isra'ila da Amurka ko Iran din, tunda mun ga Netanyahu yana ta kumfar baki?
Eh to gaskiyar magana, ni dai a irin yadda na fahimci ta duka irin na background din Iran da abin da na karanta daga littattafai, akwai wasu daga cikin masana na duniya waɗanda suka yi rubutu akan Iran da lokacin gwamnatin Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi. Akwai Stephen Kinzer na Jami'ar Harvard ta Amurka da yawa da suka yi rubutu akan matsalolin Iran da ita a ƙasashen yammacin duniya, musamman irin su Ryszard Kapuscinski, wani ɗan jarida da ke ƙasar Poland. Duk sun yi cikakken bayanai a shekarun baya akan makomar cewa Iran ba ta shiga yanayi da za a wayi gari ta gudu don wahala, mutane da masu ra'ayi da aƙida kuma sun tsaya a kan aƙidar su.